Akwai wani abu da ake ce masa tahnik, tahnik, tahnik. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koyar akan a riƙa yi wa yara tahnik, musamman sabon haihuwa. Sabon haihuwa, yanda ake yin tahnik shine ki samu wani dibino, kamar dibino haka. In kika samu dibino, sai ki tauna shi a bakin ki, kika tauna, kika tauna, kika tauna sosai, ya zama na kin nannarka dibinon, ya zama na sai ɗan ruwan dibinon sai ki ciro. Kika ciro, yaron ki sai ki sa masa a baki. In kika sa masa a baki, akwai abin da ake cewa palate nan saman kan baki, ma'ana shimfiɗar hanci kenan, saman baki ta ciki, sai ki goga yaron, ki ɗan sa masa akan harshe. To wannan yana sa yaro ya taso da basira, mace ko namiji, sannan kuma yana musu magunguna da yawa. In ma ba a samu wannan ba, za a iya samun zuma. In aka samu zuma, sai ki lakata, sai ki sa yaro a harshe, ki sa masa akan palate ɗin nan. To hadisai mabambanta sun kawo fa'idar wannan da kuma yadda yake da tasiri da yi wa yara magunguna daban-daban.